Insha Allah. To yanzu za mu ɗora gwagwarmayar annabi, abin da ya shafi Nuhu, an ba mu labarin ta da yadda ta kaya baya, kuma yanzu ake mana batun wanda aka tara bayan Nuhu. Da sai zama tana cewa su annabawa aiwa su waɗanda aka aiko ba annabi wajen su suka ƙaryata. To sai Allah ta'ala, shi wannan ba annabi ya ce rabbin surni bima kazzabu, Ubangiji gaban nasara albarkacin abin da sai ƙaryata ɗin nan, abin da ka aiko wanda shi mai kima ne a wajenka. To Allah sun ƙaryata. To Allah dan sirrin da yake tsakaninka da saƙon da ka aiko ni da shi. Saƙon fa ba dan saƙon ba ba ashe saƙo ma ana yin tawassuli da shi. Ko yanzu ka ce dan darajar Qur'ani Allah ya mana kaza, ma'ana mu'jiza ce ta manzon Allah ga ta nan. Ka ga rishin tawassulin nan da wasu ke cewa ba a yi ga annabawa, ya gani ko rabbin sunni bima kazzabu. Kila wani ce ƙarya ne, bi ba sababiyya ce ta dalilin abin da sai ƙaryata na ana. To me sai ƙaryata? Eh, to Allah dan abin da sai ƙaryata yi min magani. An gudu ba tsira ba shi ma ita. Ka gani ko? To shikenan, in ka ce bi sababi takadhibihim iyaya, saboda ƙaryata da suka yi mun, to ƙaryatawar da abin da aka ƙaryata wanne ya fi cancanta a yi tawassuli da shi? Tambaya jama'a. To sai aka ce ina tawassuli da ƙaryatawar muninta a wajenka, in dai ta ɓata ma Allah, to kai mu maganin su. An gudu ba zai in ka ce ba za a tawassuli da abin da aka ƙaryata ba, to me sababi takadhibihim iyaya, kamar da kuke rubuta a tafasirin ko, to saboda ƙaryatawar da suka yi mun Allah, ina tawassuli da wannan ƙaryatawar, ƙaryatawar yake tawassuli da ita, Allah ya mun maganin su. Kun ji tawassuli fa jama'a, har da aikin banza ana tawassuli a shi, har da aikin banza ana tawassuli. Ido ne yanki iya nan ko in yana so shi ma ya aikin banza, to yanki kai ma mai tawassuli da aikin da kai ma mu ce Allah ta'ala ya yanke ma rayuwa saboda abin da kai ka gani. To shine, to sai ya wannan tawassuli. To sai Allah ta'ala ya ce amma qalilin la yusbihunna nadimina. Qala rabbi inni bima kadzabuna bi sabbi takdhibihim. Ya ce qala, ya ce amma ai an qalilin, dan lokaci kaɗan ya rage zan ma maganin. Amma ma aka ce za a yi dace, ko kuma ma ta zo li taqlilil waqt, nuna ƙarancin nan da ɗan lokaci ka kila kafin magana irfa ido da kifta ido da bismillah ake cewa gwamnati yi ba shi a iji amma qalilin la yusbihunna, za su waye gari nadimina, suna masu nadama abin da suke ma. Fa akadharhum musaiha, ai ko sai tsawa ta kan musu bil haqqi, shi ma da haqq an lura bil haqqi, saboda sun cancanci a yi musu tsawa sai aka yi musu tsawa. Ba mu yi musu tsawa ba sai da suka yi ɗabbaka aikin da ya kamata a ce ta dalilin sa a yi musu tsawa. Shi now To babu ala shi ma shi yasa shi bawan Allah ya yi tawassuli da wannan aikin nasu.
Muna da matafiya.
To shikenan, wannan kenan. Sai Allah ce sun ba an sha ana min ba'dihim qurunan akarin, bayan wa'annan sai muka dinga yin karnoni. An ce karni kuma shekara 100 ne zuwa 100. A gani ko qurunan akarina, karnin Imam Khumaini, karnin Dan Fodiyo, karnin Sharafuddini. Yanzu muna cikin karni uku, kuma duk karni ana cewa shekara 100 ne, shine karni ɗaya. A irin wannan ne kuma za ga ake canji. Yanzu shekara 100 baya da suka wuce a nan unguwa wasu mutane ne ba mu ba, ko kuma wani kalan wani abu ne ma ba mu ba, tunda na san nan da shekara 25 ma baya wanda nan wajejen ba wani abu ba ne. Ka gani shekara 30 nan da muke nan kusa da mu wannan titin gashi nan shine har da express, burtali ne na shanu da sani na nake bi, burtalin shanu ne nan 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 gashi nan. In za mu tsallako daga nan gidan Isiyaka mu zo nan sai mun shigo gero, sannan mu fita daga gonaki, sannan sai mu shigo rijiyoyi a can ta yan masu sayar da ruwa. Yanzu ga nan ba rijiya ko ɗaya dai a cikin gida, amma na duk yankin can da nan dai rijiyoyi daji ne. To kaga shekara ba a kai 100n ba ma. To yanzu da wanda ya shekara 100 da rasuwa zai dawo nan unguwar, wai ta zai ba ma ita bace ba, ka gani ko? To saboda haka wannan shine ƙurunan, ƙarni bayan ƙarni, ƙarni bayan ƙarni, muka yi shi da yawa bayan su. Kafin nan sai Allah ta'ala ya ce sai muka ko da yake bai gama magana ba, ya ce kuma ƙarnonin da muka yi, to ayar da muka tashi yau, ma tasbiqu min ummatin ajala, ba wata al'umma da aka yanke mata ajalinta, ma'ana kowace sai ta cika ajalinta.
Ko ka gani ko bi an tamutu qabla wusuli ajaliha, ba wanda muka karɓe ta ba tare da ajalin ta yayi ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muwajjala. To haka nan ma wa ma kana li ummatin an tuhlika, ka gani ko yawwa ita ma kamar haka ne, illa bi idhnillahi kitaban muwajjala ko muajjala, ko ka ce muwajjala ko ka ce muajjala, duk wanda kai yayi daidai ajal ya lura. To ba wata al'umma da muka kifar da ita ba tare da lokacin nan yi ba, mun ce 100 shekara 100 shine karni ba, da kowace ce da karnin da ya cika ta yi abubuwan ta mai wari mai karni, sannan muka kauda ita muka canza wata da ita. Ita ma wannan da ta zo mun ta mata da annabi in ta karyata ita ma sai ba za mu halakar da ita don wannan aikin da zai mata, ita ma sai wannan lokacin na ta yayi sai mu kawar da ita. Wa ma yasta'khirun, kuma duk wanda lokacin ta ya cika har wala yau ba ma jinkirta mata, ta ƙwarai ce ko ba ta ƙwarai ba. An lura yayin dubu daular Usmaniya da lokacin ta sai turan mulkin mallaka suka zo su ma suka yi Shehu Dan Fodio karnin sa ya ta jadidi, su ma suka nasu karnin na lalata da jadidin da yi. A gani ko yau ga su ma sun cika shekara 100, kuma Allah ya ga dama ya tada wani mujaddidi shi kuma dan ya ƙara jaddada addini ya gyara. To su ma kuma ko sun ki ko sun so lokacin su yayi. A gani ko sun ki ko sun so su ma lokacin ma tasbiqu min ummatin, a gani ko ajalha wa ma yasta'khir, ba ta al'umma da muke rigaye ma'ana mu yanke mata ajalinta bai ba, wa ma yasta'khiruna kuma ta yar gata da lokacin ta zai ita ko mu ce mun jinkirta mata yana walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Yawwa Allah bai jinkirta wata rai ko guda ɗaya in lokacin ta ya zo, bi an yasila waqta ajlaha wala tamut, lokacin ta yayi a ce bata gushe ba. To kaga lokaci ne zaka ji sai suna yawan gawa azalimai ko addinin Allah zai tabbata daram a ƙasar nan, kuma lokaci ne. To shi masanin wannan magana ta Allah ta'ala ce lokaci ne, ƙarshen azalimai ya zo. Ta yaya? Lokaci ne. Abin da kuke mana za mu rama yaushe? Lokaci ne. Ka gani ko ma tasbiqu min ummatin ajala wa ma yasta'khirun. To amma aka faɗa haka sai ce ka gani ko wallahi yana da makamai, a je a bincika unguwannin in ya an ce makaho in ce a wasan jifa ya san abin da ya dafa. To ko makamai kuka sani, mu kuma Allah muka dafa. To ya gani kai ka dafa bindiga ma kana cika baki bana ne wanda ya dafa Ubangiji shashashu. A wani Zakzaki ya ce zai rama, to yi lokaci ne. To kaga tunda yake faɗin maganar nan wallahi akwai abin da ya tanada. Aje to in kuna son ku ji tanadin ba malam Turi ya taɓa gaya muku wata a masallacin fage ya ce in mun tashi muna da kulle kulle yawa markaz, muna da kumbiya kumbiya yawa markaz, ko ina ga rana irin yadda gobe ce ma ya ji beran muzahara ta Kudus ya ce to ƴan uwan mun tashi muna da kulle kulle, muna da kumbiya kumbiya a markaz, masu tsaro jami'an tsaro ku zo yau za mu yi gutsuru tsoma akwai kulle. Ya ce amma ba za mu ba ku sata amsa ku ji kulle kullen da muke da kumbiya kumbiyan da muke, muna kulle kulle da kumbiya kumbiya yanda za mu rabu da duniya lafiya, mu cimma Allah lafiya. In kana so kai ma ka zo mu je mu yi tare da mu. A gani ko da shi ne saƙon malam Turi zuwa ga azzaluman mahukunta, shi ne saƙon malam Zakzaki zuwa ga azzaluman mahukunta. Yanzu ma suna suna kumbiya kumbiya ga kuɗin nan ta taho, kuma Isra'ila suna so sai sun burge ta kamar yadda muke so mu burge Allah Ubangijin mai da ƙasa. To su ma suna nan dage sun burge Isra'ila, kuma sun yi alƙawari. Akwai wani da ya kira da babba ne a cikin su, za mu yi kisa kuma har da kai za mu kashe, wai ni za mu yi kisa ba a wannan abin da za a yi kuma har da kai za a kashe. Ne ce to kafin ni an kashe wanda ya fi ni daraja ko wanda lura ba wai sun ƙuƙulla saboda ana da kishin kishin ɗin ƴan ta'adda za su zubo. Na ce albishirin ka ya ce mai ce duk wanda ka ce ƴan ta'adda za su zo cikin muzahara to shi ne zai turo ƴan ta'adda. Ya ce ka ganka kai ne ba mutum ba ne. Ya ce a kamar ya wani ne ba mutum ba ne. Na ce duk wanda ka ya ce wa yana tunanin ƴan ta'adda ce ma wai ai maulidin ƙasa da aka yi. An ce ƴan ta'adda su yi ko to ba gashi nan sun zo ba. Da Allah kun ji mu ƴan ta'adda. To ko dai masu la ilaha illallah ɗin ƴan ta'adda dama. To in ko haka ne to mun gane ta'addancin da kuke nufi, in ko wannan ne ta'addanci da za ku ci gaba da ganin ta'addanci. Kiran Allah ba za ku ci gaba da in dai zikirin da aka yi wannan zikirin ƙasa da aka yi na wannan Shehu Ibrahim ya tsira radiyallahu ta'ala in dai wa ga ƴan ta'addan Allah ya ji ko ba ya tafi a wajen. Amma shi ke tabbata ko wani a cikin munafukan nan ƙasa yake wannan magana. To alal aƙalla kun ga wannan kenan ko to ma da bi ummatin ajalha kuma wa ma yastafiru.
Mu ma kuma lokacin mu yayi ba wanda za a jinkirtawa. Kun kashe mu, ba ku kashe mu ba, oho. Kuma in naku ya zo, kun zo kun tsokana, ba ku tsokana ba, da mu kuka rigima da wasu kai. Yanzu ba ga Isra'ila nan ba, ku tambaye ta ku sha labari, ku tambaye ta rundunar da Allah ya turo mata yanzu. Ai kun gani wasu ƴan ba ma da masa za a ce ba, kamar su ɗaya da kyanwa abin da Allah ya turo musu. Da sun ce wa gidan zu ne ya fashe daga Misira, sai aka ai wannan dabbobin ma wani masanin dabbobin daji ya ce shi bai taɓa ganin irin ta ba, ba san ta ba. Ita ga ta kamar ta tsaye da mage, kuma ta yi girma ba ta ƙarasa damusa ba, sharɓeɓiya, ko ba ta harbuwa, kuma duk tarkon mutum ba ta kamuwa. Can wani kuma sai ce ai daga buraguzan nan ne an lura suna fitowa ne daga ƙarƙashin gine-ginen da Isra'ila ta fasa ta rugurguza. A nan ne Allah ya creating ɗinta. Inna ansha'nahunna insha'a ko yawwa faja'alnahunna afrasa, afrasa masu yaƙi, masu muka zai zama farata. Faja'alnahunna afrasa. Allah ne ya kage su, sabuwar halitta ce. Kai ba da ya gani ba ka taɓa gani irin ta ba. Idan ta ma kama da damisa, kunnen ta ba irin na damisa ba. Ina irin shanun nan na Fulani wanda za ka yi wai kawansa ya yi haka zai haɗe. Wata haka ne kunnen ta kuma ai duk kunne yana buɗewa ne ya waje. Wani ko kunnen da sai buɗe ya wata ya yi haka fesin ɗinka, wata kuma ya buɗe fesin ɗin juna haka, kuma ya siya haka za su haɗe kamar irin ƙawan shanun nan. Ga wani irin haƙori da fuska da baki kaman biro. Kuma in sun zo wannan wanda Allah ya ce wa nanu aqrabu ilaihi min hablil waridi, nan suke kama hablil waridi, inda an yanka dabba an bata mutu ba ko za a tsinka sai a bata, ko da ma bata daina motsi ba dai an san an gama yanka. To in suka yi sufa nan suke kama, da sun yi sufa nan suke cafka. Kuma ba duk wani abu da soja ya sa su bai hana su, duk wani abu da soja ya sa su bai hana su. Na taɓa ganin wani kuma likita ne yake ce a kaga in ka je asibiti ai ta neman jijiya, amma abun mamaki ai ta fama wani ba samu ba, amma sauro don ubansa da ya zo ya dafa kai ya samu ta. Kun lura da magana? Kaga sauran halitta Allah ce, shi neman jijiya ba ta masa wahala, amma likita ya ce amma mu mai ta nema ba mu samu ba. To haka Ubangiji ya yi a banza. To wannan dabbobi da Allah ya turo wa Isra'ila kuma kan ko jiya ma an ce karuwa suke. To kaga ina al'ummar duniya da shekaru 78 ana cewa ku zo ku taimaki bayan Allah nan, suna ba da kariya ne da Masjidil Aqsa, wannan masallacin da Allah ya ce mana subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina, wanda muka albarkanci gefensa da ne. A tafsiri ana cewa an albarkaci gefensa da kabarin annaba suna nan kewaye. To ko da ba wani annabi da yake wajen kwance, sai annabi ya je wajen ya yada zango, an albarkaci gefensa. To balantana kuma haka ne, kuma aka yi wa manzon Allah na ji duk annabawa daga Adamu zuwa Isa, ya ja su suka yi wata sallah a nan ta musamman. Duniya aka yi addu'a, me aka yi addu'a, suka yi baya kamar yadda Allah ya masa alƙawari. In ya zo kun yi alƙawari, suka ce qalu aqarratum wa akastum ala zalikum isri, qalu aqarna, ce fashhadu ana ma ku ana min shahidina. Ai ko annabin yana zuwa masjid aka sa aka tada su gaba ɗaya, suka sallama ya musu sallah. Kuma annabi Muhammad ya ba da labarin cewa jikansa sahibul asr wa zama arwahuna lahu fida zai zo nan, za su haɗu da Yesu Almasihu, nan za su yi sallah. Annabi Imam Mahdi ya ce da Yesu Almasihu wuce gaba kai mana sallah. Ya ce ni din me, ni fa dan Maryam ne, kai kuma dan Fatima. Wa ma adra kamar Fatima, kai ni dan Maryam ne, kai dan Fatima, ai kai alliman. To dan Fatima ba ta kai wa khalifa annabi ne, a'a kai dan Fatima ne. To ba a lokacin khalifancin annabi din ba da ya ce man kuntu maulahu fa hada aliyyun maulahu, duk wanda ne jagoransa ne wannan alin shine maulansa, bayan Ali Hassan, bayan Hassan har zuwa sahibul asar wa zaman. In annabi bai nan, in dai ɗaya yana nan, duk annabawan duniya in suna nan shine jagora. To sahibul asar wa zaman arwahu na lahu bida, shi ma zai zo yi wannan sallar da kakansa yayi. Ai da annabi Isa kaɗai aka ce eh kai ne aka gaya ma, shine dai aka ce za su haɗu suna nan duniya gaba ɗaya, da shi da shi duk suna nan a raye. Amma yanda annabi Muhammad ya sallar nan sahibul asar wa zaman arwahu na lahu bida, haka za a yi, za a yi masa raja'a shi ma. Kuma sannan abubuwan da su faru su faru, bayanan dujal ta zo, Shine zai ba da wuƙa hannun Annabi Isa da umarnin Mahadi, zai ce Annabi Isa ya gama da Dujal. To al'umma shekara 78, kamar nan ƙasa an daɗe ana mana izgili, amma yanzu sun ɗan daina. Su ma suna cewa ga ma Allah wa ganin Yahudawan nan, ku zo, ku zo, ku zo a taimaka. Ma ce ake yaushe za ku je Kudus ɗin ne? Lai ka gama ku da wai Kudus za su je, ka san ina take ba? Gaba da Maka fa. Ka san wani mai ma wani malami, wani Alhaji ake ce masa wuce Maka, shi kuma aka magana ya ce wuce Maka kai. To gaba da Maka fa, ka gansa na waya za ka wai gudu za mu je, ya ku je mu gani. To saƙon mu ya je, in bai je wa Isra'ila ba, me yasa suke sa a harbe mu? Da abin da muke bai je Kudus ba, me yasa suke sa su Yahuda a harbe mu, yaran su nan su harbe mu? Kaga sako ya je, to kaga alhamdulillah. To in ma duk Allah ya gwada muku, in ma kun yi shiru ba ku komai ba, fatarabbasu hatta ati Allahu bi amrihi. To shukran lillah, mu muna yi, an kashe mana ƴan uwa da ƙanne da yayu da sauran dangi saboda wannan al'amarin da muke, ko mu ma a wannan hanyar muke, ko yau ko gobe, da abin haka muke jira. To mun gode Allah da muka miƙa bai a wannan abin yake faruwa tare da mu. Amma yanzu har Allah ya gama bari ya ɗauki mataki. Radda Isra'ila ta yanke shawarar za su yi manya-manya ta ƙare, su yi wa Falasɗinawa kwaf ɗaya, sojojin suna ta wasu kuma aka haɗa su da bari mu ce damisa, tunda kama dai da damisa, amma dai wata halitta ta Allah. An yi wuta a Amerika ba su gane ba, wuta ta zo da aya. Allah ya turo wa Isra'ila nan ƙudan zuma, zuma, ƙudan zuma yake koran soja gudu ba babur. Duk wani wanda suka je suka kama da ƙudan zuma suka kore su, suka ba su ce aya Allah ba, ce wai nature ce, wutan ma sun ce nature ce. Wannan da muke magana da shi, na ce mun taɓa magana can kwanakin baya, na ce masa ba ka ganin abin da yake faruwa a Amerika? Ya ce ai kaga da yake kafirai ne sun ce wai nature ce. To za su ga nature. To yanzu ga damusoshi nan sun taso, tarko bai kama su, bindiga ba ta kama su, in ma ka ɗana ya ta fashe. In suka yi sufa kuma sun kama nan gun da aka aiko su, hablul warid ɗin nan, nan suke kama, sai ga soja ya rigingine, sun gama da su tsallake su dubi wani. Kai kowa ma da tasa, kowa da tasa, har Trump da tasa tana nan. Ɗaya ababila da Allah ya turo, kowane dutse da sunan wanda zai je wajensa. In an je shi ba sai an yi saiti ba, kawai yawo yake. To duk azzaluman duniyar nan kowa da tasa da masa tana nan. Wani a ban ɗaki za su haɗu, wani a hanya, wani ya je gidan gonarsa, wani kila su ce kai wallahi mun daina yawo. Ku daina yawon, za ka iya shiga ban ɗaki ganta tana nan damar da kan ɗaya da ababila a zaliman duniya. Ku zo ku yi wa sabil asar wa zamana arwahu na lahu fida mubaya'a, sai ku huta. Amma in ba haka ba, ku ce za ku yi faɗa da Allah. Abu dama mu ne kuke kallo, kamar dai a Najeriya yanzu ai mu sai kallo, ba mu da bindiga, ba mu da kuma su yi mana ƙarya su zo su harba su gudu. To ga da mutane kun gama harbin kajiya da zare ma ido. Ba sun taɓa faɗa ba lokacin waƙi a bace wancan da aka yi ƙofar doka da suka suke zamba da wuta, ba sun ce wasu ƴan ƙananan yara sai ganin da kulake masu gudun biya sun suka biyo da mutum sai kwala masa ya mutu. Mu kuma ba ganin su, amma sun ce suna gani. To da ayoyin da Allah ke gwada a zalimai ba sa ganiya. To Allah ka shirye su, eh, su zo su ci arzikin sabon asarwar zaman, da ci arzikin malam Zari bi hafizahullah, da ci arzikin bayan Allah. Kun kama bayan Allah, kun je kun ɓoye ya ganin su ne matsala a wajen ku, ko wasu kuma kun kashe ko. To yanzu gashi nan abin da Allah yake muku, sai ku yi maganin abu Isra'ila da Amerika da sauransu. Kuma sannan har wallahi wasu jirage suka bayyana a sararin samaniya Amerika, su ma kamar tsuntsaye, amma an yi yaƙini jirage ne, kuma ba a ganin su. Amma in sun ga dama suka ɗan cunkusu guri ɗaya, sai su ɗan haska wata fitila dul dul, ya ga inna ko da ke zuwa ya ga inna lillahi, sai dai su ihu su bar wajen. Jiya Trump ya tsara zai wata tafiya, jiragen suka ce duk inda ya je in ya fita suna ganin sa. Ya ce ya fasa zuwa, da guduwa zai ce inda zai gudu, yawa tafiya ce ya fasa, sai shi zai gudu wani waje, suka ce a can mun fi yawa. To ya aka jirgi yake magana kuma sai ya ne jirage ne, kuma ba a san daga ina suke ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Allah ya shirya. Man ada li waliyan li faqad azantuhu lil harbi. Wannan abin ta bayyana mana yanzu sarahatan. Allah ya gama shiryawa zai faɗa da kafircin duniya. Dama mu ta gefen mu abin da yake so mu imani mu tsaya. Ka ce ka imani da Allah sun mastaqim, ka samu istiqama. To mu'mini in dai an yi istiqama, duk wasu jarabawa da ƴan ƙananun marasa kunya nan da suke mana, in dai an yi haƙuri, Ku dubi bawan Allah nan mana. An daka, an ɗaure, an ma wulaƙanci, an rena shi, an ma sharri, amma ya yi shiru, ya nutsu, ya fi duk wani babba a ƙasar nan lafiya. Wa nake nufi? Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Shi ne ba dare ba rana, ba wani minti zai wuce ba shirya masa makirci ba, kuma ya san ana yi, amma ya fi su nutsuwa, ya fi su lafiya. Daga ina ya samu wannan sirrin? Ya ƙini da wannan ubangijin da ya ce zai taimake shi, kuma yana nan yana jira wannan taimakon, kuma taimakon zai zo, kai ma ya zo, ya ma zo.
Salatu ala
Ka gani ko? Wa duk wata watangaririya da ake da wani wasa da hankalin mutane cikin gida da waje, to Allah nan yana nan. Yanzu America jiragen suna nan sama suna yawo. Daga wani bawan Allah ya yi jawabi a Iraki, yana na wani mai kama da sayyid Nasrallah ai kaza, yana bayanin sai kan kawo Najeriya. Da shi ma kwanan ya jawabi yake cewa mun gaji da abin da ake a ƴan uwanmu a Najeriya, ana kai musu hari muna ƙyalewa. Ya ce mun gaji. Sai suka ruɗe, to kun ga mutanen nan za su kawo mana hari. Su sun ɗauka in mutum ɗin ya magana sun ɗauka ina sun taka wani dandamali. Idza sha'u sha Allah. Sun taka wani, in sun so sai Allah ya yi, kuma da ba haka Allah yake so ka zama nasa. To mu ci gaba da godiya ga Allah madaukakin sarki, ya mana baiwa kasantuwar mu masu koyi da bayan Allah. Mu ba mu nuna ba, amma muna riƙe da wanda suka nuna, kuma ana taɓa musu za mu nuna Allah, mu ce dan darajar kafan malam Zakzaky Allah taimake mu. Ko in mun ga dama mu ce Allah dan darajar rigar da malam Zakzaky ya zama gidan ku, dan daraja, dan daraja. Ba wai sai mun zo kan takalma ba ai, ko ba wai sai mun zo kan takalma ba. Dan da yanzu ba annabi ya tawassuli da aikin banza, ƙarya ta saƙon Allah, aikin banza da ya ce Allah dan daraja ƙarya da suka mun fata ba da dai ina tawassuli da ita, yi mana maganin su, kuma yi maganin su. To dan daraja muna da abubuwan da za mu haɗa Allah da shi kala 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 kala. Dan daraja, dan daraja. In ka fito wata magana ma kace wani ɗin banza, sai mu ce Allah dan daraja wannan kalmar da ya faɗa akan wane, Allah kai mana maganin sa. Dan daraja. Hanyoyin tawassuli ga Allah madaukakin sarki annaba sun koya, nan ma yanzu an koya mana wata. To kun ga wannan sai mu gode Allah madaukakin sarki. Su azalimai lalle ba sa ɗaukar darasi, su suna ganin cewa sun iya maganin abun kai tsaye, duk da dai lalle gwiwar su ta yi sanyi. Sai kuma jiya, shekaran jiya ne zan ce ko in na riƙe, Iran kuma ta fito da abin da aka yi wajen shekara 30 ana surutu. Tana da makamashin nukiliya, ta tanadi waye, ta tanadi, sai ta fito ma ta nuna nukiliya ɗin gaba ɗaya ma. Kuma kafircin duniya ya ce wannan aidiyar su sun daɗe da ganin ta, ba a taɓa yin ta ba a duniya sai a fim da ake yi a ƙarya, a fim ana tsarawa wannan abu. Su kuma ba su ɗauka tunanin ɗan adam zai iya zuwa nan, sun ɗauka ko da tunanin ɗan adam zai zo a iya cimma wannan dandamalin da za a iya irin wannan nukiliyan sai nan da shekara ɗari, yanzu saura shekara 200 Iran ta yi shi, shekara 200 da Iran ta yi shi. Sai suka ce wannan na shekara 200 ma ai mun gama shi mun ba da shi, wannan ba shi ba ne. Sai suka gwada suka ce wannan ba ko ga yanda yake, shi haske ne, haske ne Alaji, haske ne, duk inda ya tinkara to wannan gurin sunansa ya tashi daga aiki. Kuma haske ne, kuma duk duniya ba inda ba zai haska ba. Kuma abu ne mai fuska huɗu, mai fuska huɗu. Kamar wani bawan Allah da ya tambayi wani bawan Allah, ya ce masa wai abin da ɗan Fodiyo yake faɗa akan malam Zakzaky da haka ne? Ya ce ai al'amarin malam Zakzaky ma ba duka aka nuna ɗan Fodiyo ba. Takarda ce mai shafi 6, takarda ɗaya mai shafi 6, shi kuma ɗan Fodiyo shafi 2 kawai sani a ciki. Kaga al'ada takarda ai dama shafi nawa ne ke gare da nan da nan. Da ita wancan takarda da take ɗauke da labarin sahibul asr wa zaman da akbaru min ansarihi, takarda ɗaya ce amma shafi 6 ne da ita. Da ke ban Allah ke cewa to ɗan Fodiyo shafi 2 ya sani, saboda abubuwan da aka yi na gyalle ɗin nan da sauran wasu abubuwa da yake faruwa da batun kashe su ƴaƴan su sai da aka yi. Yanzu duk irin wannan masu ɗan Fodiyo ya faɗa, yanzu duk irin wannan abubuwan da yake faruwa ɗan Fodiyo ya faɗa za a yi malam Zakzaky.
To shi wancan ba Allah ne ce to ai shi Shehu Dan Fodiyo ma shafi shida ne ko biyu shi ya sani. Ita takardar tana da nan, tana da nan, tana da nan, tana da nan. Shi kuma Dan Fodiyo nan da nan ya sani, bai san nan ba, bai san nan ba, bai san nan ba, bai san nan ba. Duk wannan abin da ya bara har yanzu abin da yake faruwa a wannan al'amuran ba a tsallake bushara Shehu Dan Fodiyo ba, ba a shiga sabon shafi ba wanda Shehu bai sani ba guda huɗu. To ashe kaga idan kaga wani al'amarin wannan in aka ce sabon shafi to sai ka tuna ko a wannan takardar ce da Dan Fodiyo shi kansa bi kawai ya sani. Wani da sabon shafi to kai ma gaje ba gane ba. To gaskiya tun Dan Fodiyo ba bai a alamar malam Zakzaki takarda ce mai shafi shida, Dan Fodiyo ma biyu ya sani. To kai fa da ko biyun ma baka sani ba, ko aka buɗe ma sabo kuma. To wannan ala aƙalla azzalumai mu muna farin ciki ne da wannan abu da yake faruwa. Ko ana cewa wai ƙwallon ko wasan ake cewa ko yana kyau, to yana kyau lalle takun yana kyau. Ko muna maraba da waɗannan damusoshi har Najeriya muna kira Allah ya kawo mana su. Wannan ƙananan azzaluman masu harbin talakawa. Yanzu aka ce wannan damusoshi sun shigo dajin Najeriya, ka ƙara ji wani bandit a cikin daji? Ba daji suka sani ba ba su haɗa wakilci su zuba a daji. To mai dajin ya zuba. Allah ya ƙara sai da Zainab Kubra salamullahi alaiha ɗaukaka. Lokacin da sai Yazidu bayan an kai kawunan su Imam Hussein, ai ya turo wasu runduna matsiyata cewa me yasa aka bar jikinsu. Ya faɗi wani nau'in wulaƙanci da yake so a zo a yi wa jikin su Imam Hussein. Sai da ta ji labari ya ce an Yazid ya tada kwamanda ya tura a je a wulaƙanta jikin su Imam Hussein. Sai ta ce to mu yanzu duk ƙarfin mu ya ƙare, amma su namun daji da suke a daji yanzu me amfanin su? Kan su je irin waɗannan dabbobin, amma a littafi zaki aka ce to shikenan. Shugaban zakin duk duniya sai ya kira ga duk wani zaki da yake doron duniyar nan su haɗu a Karbala.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kiftawa da bismillah duk wani zaki da yake doron duniyar nan suna dandamalin Karbala. Kwamandan su chief commander ya je ya kwanta gaban gawar Imam Husaini. Shiru. Sauran kowa ya ɗan nasa position ɗin, wasu kuma suna daji suna ɗan zazzaga a wajen. Rundunar da Yazid Allah ya tsine masa albarka ta taho da aka yi masa labari ga abin da yake faruwa aka ji aka ga Yazidu a yanzu haka namun daji ne a wajen. Shugaban su gaba ɗaya yana gaban shugaba Hussein dan Ali. Ya sa man ido. Sai ya turo ce to su dawo. Ka a tada fitina da ba a san ta ba. Wace ce ba a sani ba? To da mun faɗa zai ƙarya ne wani zaki to tambayi Isra'ila gaji. Ahlul Baiti suna da dakaru. Me yasa ake cewa da Imam al-Asadullah? Da aka yi Isra'i da Mi'raji ba annabi ya tadda zaki ba can? Su ba suna faɗa a tarihin su. Ya tadda zaki a can. Har da yana yake cewa da Imam Ali alaihi salatu wasalam zai ba da labari ya ce ga abin da aka yi saboda ya gwada halago. Ya ce ya Rasulullahi, ai a gaba na aka komai. Ya ce kai ɗin Ali, wannan fa ba Ali ya faɗa mana dan annabi bai san Ali ne ya jarar ba a zaki. Yana faɗa ne dan daƙiƙai na wajen ƙila ne ya ce su waye daƙiƙan sabon a ina ga ma ne yayi daƙi duk wanda ya zauna da annabi bai fahimci annabi bai ai ya fi daƙiƙi ma. To yana faɗa ne dan daƙiƙan wajen su san waye annabi waye Ali. Sai manzo Allah ya ce to ai da zobe na tafi. Kuma wannan zakin da na ga yana ta kallo na ya burge sai na wurga masa zobe na ya haɗiye. In dai kai ne to ba ni kana sai Ali ya haka. Sai zobe ya fito ya ce to gashi ya Rasulullah. Ba ku sarwa ba. Zaki a fadar Allah. Ya ce ni ne ya zakin wannan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi Isra'i da Mi'raji ya je Masjidil Aqsa, masallacin Qudus, wannan gun da Allah ya ce da Annabi Musa la'na alaika, cire takalman ka kafa biyun duk, fa innaka bil wadil muqaddas tuwa, kana tsaye a wani farfajiya mai tsarki, cire takalman ka, cire. Nan annabi ya zo, ba mu an ce ya kwaɓe takalmansa a Qudus ba.
Yayi tafiyar da mala'ika Jibril ma aka je wani geji ya ce iyakaci na nan, daga nan abin da ya gaba, daga kai sai wanda ya umarci ya ce ka je, daga nan ilimin gaba daga kai sai shi, shine gaibin da ya ce alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin, sai wanda ya zaɓa daga manzo. Waye Aliyul Murtada? Sai Ali, sai Hassan, sai Fadima, sai Husaini, sai Zainul Abidina, sai Muhammadu Baqirul Ulum, sai Ja'far Sadiq, sai Musa al-Kazim, sai Aliyu Rida, sai Muhammadu Jawad, sai Ali Al-Hadi, sai Hasan al-Asgari, sai Sahib al-Asr wa Zaman, arwahuna lahu fida. Sune Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali
Su ne suka taɓa wuce nan gun. Duk daren Juma'a sai sun je wannan gun da annabi ya je. Gaban nan da Jibril ya ce in ya wuce nan zai narke. Gaban nan da annabi ya wuce inda ya fi ko ina tsarki, takalmin na yana kafa annabi ma an ce kwaɓe ba. Allah yana kallon takalmin annabi a takalmi? Tambaya nake. Allah yana kallon takalmin annabi a takalmi? Bai sa iya kwaɓe a wadil muqaddas ba na masjidil aqsa. Bai aka yi gaba ba, bai sa ishi ya kwaɓe a farfajiyar da duk tsarkin ka ma baka isa ka bautar Allah baka taɓa sabo ba, amma baka isa ka je can ba. Daga Muhammadu sai manirtaza min Muhammadin sallallahu alaihi, su ne suke zuwa can wancan fadar. Mutayin tamma amin. Mai ɗa a can kuma amintacce. To can ɗin nan da aka je sama, daga can din ake turo masa sako, shi Jibril ya zo ya faɗa. To can din bai je ba, amma an aminta da shi a can. Amma duk da amintacce yake a can din, sai dai ya kawo manzo Allah bakin gate ya tsaya ce iyakaci ne nan. Sai manzo Allah ya ce to Jibrilu akwai sako zuwa can din inda za mu je inda ba ku taɓa zuwa ba. Jibril ya dariya ya ce Allahu akbar, Annabi Ibrahim dama ya ce ɗansa zai rama masa, ka rama masa. Da aka jefa shi a wuta ya ce na ce masa kana da buƙata? Sai Ibrahim ya ce ɗana zai zo zai rama mini. Ni za ka ga da buƙata zuwa ga Allah? Kafi ni kusa ga Allah ne ko kafi sanin abin da nake ciki? Ya ce ba matsala, abin da kai mun akwai ɗana Muhammadu dan Abdullahi zai zo zai rama mu. Sai gashi da aka je wannan bodar da Jibrilu bai sai je ba. Takalmin annabi ya fi Jibrilu matsayi. Wa yake ta Jibrilu? Annabawa ya taɓa zuwa inda annabi ya je? Ya fi kowa, ya fi kowa takalmin annabi Muhammadu. Saboda shi aka je can muda'in tamma aminu. Shi ko Musa tun masjidin a ƙasa takalmin kafar Annabi Musa shine Allah yake kallo a takalmi. Shi yasa ya ce fakla na alaika innaka bil wadil muqaddas tuwa. Shi ko annabin da shi da takalmin da duk wani mazowa shi duk abin da yake da alaka da annabi Allah yana masa kallon annabi din ne.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
To jama'a masu karatu na baya na bakin ƙofa ku ƙyale su da ƴan uwanmu su ba da kyau ai magana akai, amma ba sai an yi hauragiya ba, kuma kwanta ragi ne. Yanzu shi mai suka takalmin annabi da ya sauka ba ga sha wani kirista ko ya fito, shi jabin musulmi ya soki takalmin annabi, jabin kirista shi ma sai ya fito, shi kuma yake cewa ba ma wai takalmin ba, amma yake cewa ko sunan ka ma Muhammadu kai ma, sai ya zagi. To dukkanin su da mun kwanta ragi ne su ɗauki hankalin mutane. Ita dai juma'an nan ta gobe ta ƙarshen Ramadana ita ce ake shirya ma girki a samar da abin da za a dagula ƙasa ko duniya ya zama ta wuce ba a san ta wuce ba. Ƙarya kuke, sai kun san yawmul qudus alamiya ta zo gobe. Duk wannan makircin ne su raba mu da kiristoci. Ba an ce annabi Isa ne ya sadu da sabar asar zaman ba? To Allah ya riga ya haɗa, Allah ya tsara. Akwai wani sirri tsakanin, akwai wani sirri na Allah tsakanin musulmi da kiristoci. Shi ma shi yasa ya tsara haɗuwar annabi Isa da sahabal asar wa zaman arwahuna lahu fida. Kuma wannan gyaran duk bakin cikin mutum sai dai ya mutu. Allah ya tsara alaƙar da take tsakanin musulmi da kiristoci. Dan kun yi amfani da jabin musulmi ya soki kiristoci ko ya ce musu masu addinin ƙarya, ku yi amfani da jabin kirista ya soki musulmi ya ce musu masu addinin ƙarya, domin san suwa kuke yi wa aiki. Shi ma ba yana magana ne da yawun kiristancin duniya ba, Kamar yadda shi ma wannan musulmin wanda ya tasa ko a gaba ko ya ɗauki wani janibi ma na annabi ya ɗauka. Rigimar an san so a yi ne a musulmi. Daidai yanzu akan takalmin nan sun so a ce yanzu an ya matsa duk Najeriya, sai a ce an sa kafiyu ma muzahara. Yanzu sai ga bai yiwu bai suka turo wancan dan jamin Kirista, shi kuma ya taɓa annabin gaba ɗaya. Da shi ma na Allah ya riƙe abin yanda suke so ɗin ba zai yiwu ba. Abin da suke ƙi ya yiwu kuma shine zai yiwu. Sai a haɗa yawmul qudus alamin, a faɗi takalmin, a faɗi annabin, a faɗi zaluncin iyayen gidan naku da suka sa ku yi mana wasa da addini. Dubi daidai da sarki wai wannan mutanen me yasa in banda mutum jabin musulmi ne a sa kai wasa da martabar annabi? Kasafin da suka ce malam sarki, me yasa aka zaɓi a yi fake da martabar annabi ne sannan zai yi wa a yaƙi malam sarki, kuma bisa ƙarya, su sun san ƙarya suke yi. To wa'annan abubuwan insha Allah duk lokacin sai yayi. Wannan duk mun kawo ne da yake karatun namu ya zo daidai gaba. Na ga na gobe ma zai mana wata gaba. Ka san gobe maulidin annabi Isa 23, gobe 29 ne ko? Amma dai muna tsarafin daren 29 ne gobe, shine daren haihuwa annabi Isa. To sai ya zama karatun mu na ga yayi kama, amma kuma ba lallai a samu fursar yin karatu. To alal akalla wannan kaga na ba mu shine a matsayin misali na abin da Allah ta'ala ke cewa ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khiruna. To duk wannan iya shegen da azzalumai suke su ci gaba da yi, lokacin su ya riga ya yi. Kuma ina abubuwa da jiragen nan na Amerika da wannan damusoshi da wuta da akai da ƙudan zuma, akwai sauran wasu rundunonin ma. Kar ka sha mamaki wasu a jarabe su da ruwa, ruwa a rinƙa ƙin shawuwa, kamar azumin nan ka kai sai ka ɗauko ruwa ya zama dutse a kwano. Sai mutum an ce dai an ce salawat, ka ce Allahumma salli ala Muhammad, sai ka ɗan samu wani a gefe ya nage ka cap cap cap, haka dai ya ƙare. Sai ka ƙara cewa ku ƙara faɗa jama'a, ce me wannan abin da kuka faɗa, sai a ƙara faɗa, sai ya ƙara yi, sannan da haka zai ƙurbi. Kun lura? To shi kenan. Sun ma arsalna rusulana tattara, bayan kifar da su wannan al'ummatai da muka samar ƙarni bayan ƙarni, sai muke aiko annabawan mu tattara, ɗaya bayan ɗaya, one by one, shine tattara, ɗaya bayan ɗaya, wannan zuwa wannan, wannan zuwa wannan, wannan zuwa wannan, mutawatiri ne. Shikenan ya ce a jere, ai yattabi'u ba'dhum ba'dan, sashi yana bin sashi yanda muka tsara duniya. Kullama ja ummatan rasula, amma abun ban mamaki, duk sanda manzo ya zo wa al'umma, duk wata al'umma da manzanta ya zo mata, kazzabuhu, sai su karyata manzan. Ko kuma kullama ja'a ummatan rasula, duk abin da manzon al'umma ya zo mata da shi, kazzabuhu, sai ta karyata wannan abun. Duk abin da in ka ga dama ka yi mazariya malin wannan, ka gani ko? Kullama ma ta zama mazdar abubuwa, ka gani ko? Duk abin da manzo ya zo wa al'umma sai ta ƙaryata. Amma Allah ta'ala ya ce duk da hakan ma kifar da su sai lokacin su ya ƙare. Ko kuma duk sanda manzo ya zo al'umma ya ta ƙaryata manzan, ko kuma duk abin da manzan ya zo da shi, in duk fasara da wannan fuskar da ya ga dama. Kuma yanzu ka duba al'umma mu gani, shi din an ce ba a yarda da shi ba, kuma dan abin da ya faɗa yanzu malam zakaki da ya ce da ya batun Boko Haram tun kwanakin baya ga daga yadda aka samar da ita, ba je da ya dalla gaba ka gani dan shi'a ne, komai ya ce gwamnati har abin da ba su yi ba sai ba su sharri. Da daga Amerika ta fito ta faɗa da kanta, aka ce la malamin yan shi'a shekara kaza ya faɗi wannan magana. Kullama ja'a ummatan yawwa rasuluha kadzabuhu. To kila ne ya ce kwanar mun zazzakin shi ma rasulu ne, a magajin da rasulu ne. Al-ulama'u warasatul anbiya ma lam yudakhilu fi dunya wa yukhalituhum as-sultan. Malamai magadan annabawa ne, in dai ba ku ga sun zama 'yan duniya ba, ba su zama abokan shugaban ƙasa ba da sarakuna. To magadan annabawa ne, in suka zama haka ba sun zama magada annan baya. To shi kenan. Kullama ja'a ummatan rasuluha kadzabu, duk abin da annabin ya zo wa al'umma da shi ko manzan, sai ta karyata abin ko kuma su karyata annabin, zaɓi duk ɓangaren da ya ga dama. Ba ta ba ana ba'dhum ba'dan al'umma, muka bi al'umma ɗaya bayan ɗaya, ita ma mu kifar da wa'annan, in mun nufin su ma mu kifar da su. Ka gani ko? Sai cewa bi ba'din fil ihlak, wajen halakarwa kuma muka rinka ɗaukar musu mataki mataki. Waje annahum ahadi, sai muka bai da su labari, sun zama labari, sun zama tarihi. Lam yabqa minhum illa hikaya, ba abin da ya rage sai dai hikaya. A ce oh, an yi annabuwa ne lokaci kaza.
Akai kaza, akai kaza, Allah sai musu kaza. Fa budan liqaumin la yu'minun. Nisa ga rahamar Allah ta tabbata ga mutanen da ba su yi imani ba, ko su waye na da da na yanzu. Nisa ga rahamar Allah ta tabbata a kansu. Summa arsalna Musa, sannan bayan wa'annan da suka wuce sai muka aiko Musa wa akahu Haruna da ɗan uwansa Haruna bi ayatina, da hujjojinmu, ai bi adillatina, da hujjojinmu na cewa lallai tabbas daga mu suke, wa sultanin, muka ba su kuma dama, ai hujja mubinin mabayyaniya wanda Fir'auna bai gaza gano cewa lallai Musa Allah ne ya aiko shi ba. Da manya-manyan 'yan majalisar Fir'auna zahiru a fili, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ahu ashrafu qaumihi, 'yan majalisu ne, senate senate ne da sauransu, zuwa gare su aka tura Musa saboda adalci na Allah. Allah bai nufi Musa ya zo ya ƙwace wa Fir'auna mulkinsa ba, ya turo sa ne ya gaya Fir'auna yadda zai tafi da al'umma. Da Fir'auna ya bi Musa a saƙonsa ba ma lalle ne a san Annabi Musa ba. Yana nan amma shi yake ba da umarni, ai kaza, ai kaza, ai kakkai kaza, kakkai wa al'umma kaza, kaza ya kamata ka yi. Sai aka tura wajen Fir'auna da shi da ƴan majalisunsu gaba ɗaya. Musa ce ni saƙon mu manzanni ne guda biyu daga Allah madaukakin sarki. Ya ce mu zo mu gaya muku hanyar da za ku tafi da jagorancin bayinsa. Ku bayinsa ne, ku bi mu a abin da ya aiko mu da shi. Ga yanda yake so a tafi da hukunci. Mu koya muku ku yi abin ku, mu kuma mu koma gefe mu ibada. Suka ce a tabau. Ƙarshen adalci Allah ya wa Fir'auna. Ƙarshen adalci. Ko su a zaliman mahukunta ai haka ne. Ba ana magana ba ne sun sauka daga kan koyarwar Qur'ani, to su ce a gwada musu yadda za a yi. Su gani waye zai ce yanzu lokacin da aka je juyi halaye ira wani ma daga cikin jinin Imam Khomeini ya hana su shiga gwamnati, ba ma shi ba. Saƙon ya faɗa yadda za a yi, ya tsarawa yadda za su tafi da kaza, mai zai tafi da kaza. Ko kirista ne, in dai zai bi dokokin da za a tsara masa zai tafi da zai zama shugaban ƙasa. Na rage ina faɗin wannan, za ku sha mamaki. Kar ku sha mamakin a yi juyin juya hali shugaban ƙasa na farko a Najeriya a samun mabiyin addinin Kirista, kuma daular musulunci ce. Kuma daular musulunci ce, kar ku sha mamaki da haka. Ai adalci aka ce za a shimfiɗa a doron ƙasa. Kuma su bayan ƙasa ne. Amma yana Kirista ya tafi da abin da ya ƙarƙashin addinin Annabi Muhammadu da iyalan gidansa tsarkaka. To saura Mahadiya, Yesiya, Yesu Almasihu da su muke da ba. Sun san mu, mun san su. Duk inda muke muna tare da su. Wa Imamul Mahdi da Yesu Almasihu. Duk inda muke muna tare da su. Kila wani ya ce kaga mutanen nan za su wuce gona da iri. To kai ba sai karɓa ka da shi gonar baka shuka. Ko? To ana aƙalla kenan da yake cewa mun turo Musa da ɗan uwansa Haruna ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi da manyan ƙasa tare da Fir'auna. Fastakbaru, bihi suka ce ba su yadda ba, anil imani, suka ki imani, wa kanu qauman alina, sai suka girman kai. Alina ai mutakabbirina kenan, sun kai kansu inda Allah bai kai su ba. Yawwa, duk wanda ya ce ba za a ce mai yi ba bari, sai in Allah ne da kansa zai magana da shi ya gaya masa. Haka suke so, su kuma ba su isa ba. Alina ne ake yawa wannan. Alina su ake yawa wannan. A gani ko? Shi yasa aka tambayi shaidan ai, ka fi ƙarfin yin bauta, ka yi girman kai ne ko kuma kai kana cikin alina? Alina ɗin nan su ne Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Hussein, waye su ne duk duniyar nan su ake saurarawa. Duk duniyar nan su ne ba mai faɗa musu sai dai su faɗa masa. Ba mai ce musu yi sai dai su ce a yi, ko da kuwa gurin nan akwai annabawa a tare.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
In dai da ɗaya daga cikin ko annabi ko Zahra ko Ali zuwa sahibul asr wa zaman, ko taron nan da annaba a ciki ba annaban da ya ce da sai da Zahra yi kaza, ya dai ke jira ta ce masa yi kaza. Su ne alin, shi ne aka ce da shaidan am istakabarta am kunta min al-alin. Shin kai Iblis girman kai kai koko kai kana daga cikin alina ne? Ai su ne ba sa ga waye dai a gaishe su. Ba a sa su sai dai su sa. Ba sa tambaya sai dai a tambaye su. Ba a koya musu sai dai su koyar. Kana daga cikin su ne kai shaidan? Ya yi garau.
To za ka taɓa kashi ko ba da su ba sauran wa'yancan mutanen. Yanzu dai kun ji takalmin annabi ko? To shi kenan, ya je inda wani ɗan adam bai taɓa zuwa ba. In kana neman wanda takalmin annabi bai fi shi ba, shi ma takalmi ne a wajensa. Sai Ali, sai Fatima, sai Hassan, sai Hussein, sai sahabar asar wa zaman. Su ne shi ne ya sai taka wannan takalmin a matsayin annabi Muhammad. Amma kai kana wani daban ko kobe shi aka ce sa wannan takalmin na annabi, ka tambayi duk wani na baya daga Adamu zuwa annabi Isa, Mamman tura muku sahabbai, daga Adamu zuwa annabi Isa ba wanda ya isa sa takalmin annabi Muhammad. Ba su isa ba. Kila wani ce annabawa kake cewa ba su isa ba. Eh, in a wannan dandamalin ne ba a bayan annabi ba da zai ka kawo wani mutum na daban. To an gama takalmi ne, amma takalmin Annabi Musa Allah takalmi yake ganin sa. Kuma shi wancan in banda jabin Kirista ne, lokacin da aka kashe Imam Husaini, wannan jabin Kirista da yake cewa kun ce takalmi haka aka haƙuri kuna cewa kun ɗo na takalmi kaza kaza. To ba takalmi ba, Muhammadin ma ko kai ma sunanka Muhammadu sai ya zagi. Yanzu tambaya, ba ya sa wancan Kirista ya zagi, in za a hukunta ba ya kamata a fara hukuntawa? Wanda ya fara sukan takalmi shi ya kamata in hukunci za a fara hukuntawa. To in banda jabin Kirista ne shi ma, lokacin da aka kashe Imam Hussein aka taho daga wasu, an wuce ta fada wasu wani Kirista fada ta cocin su, ya ga kawukan musamman kan Imam Hussein Abu Abdullahi yana haske, har ya ce a bashi haya kan gari ya waye zai zauna da shi a ɗakin, sai kuma ya karɓa hayar ya zauna da shi. Yake cewa a amma ku kun yi asara wannan al'umma, jikan Annabi Muhammadu kuka yi wa haka har kuke tinƙaho. Ya ce na rantse muku da Ubangijinmu mai girma, da Yesu Almasihu yana da jaki, wata a samu wata al'umma ta wulaƙanta kofatan jakin Yesu Almasihu, za mu ɗaura yaƙi da su har duniya ta ƙare. Kofato na jakin Yesu Almasihu, takalmin jakin Yesu Almasihu, in ji fada na baya na ƙwarai, ya ce za su iya ɗaura yaƙi da duniya akan wannan kofatan jakin na Yesu Almasihu. Kai jabin Kirista da kake cewa duk da san aiki aka ba su, da Kiristan da shi musulmin da ke wannan duk aikin Yahudawa suke yi, so suke kwasa mata hatsaniya a cikin al'umma, wani target ɗin da muke da su na ci gaba a addini da zamani kan mutum masa. To ƙarya kuke.
Yanzu kuma sun fara cewa wai kun ce takalmin annabi ya fi kowa har jikokinsa.
To yanzu ai gashi na ba su amsa. Ko su ne alin istakbarta am kunta min al'alina, ka yi girman kai ne ko kai maka alin shine Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini zuwa sahibul asr wa zaman. Su ne a wajen su wannan takalmin yake sunansa takalmi. Sunansa takalmi, kuma su ne za su iya sa wannan takalmin. Amma in ba su ba, duk duniya ba wanda ya kai wannan takalmin. Su ne suka je inda aka je da takalmin, inda har Jibril ya tsaya ce shi daga nan in yi gaba zai narke, amma takalmin na kafa annabi Muhammad ya wuce. Sai kuma inda Jibril ne ya raka annabi Muhammad, ba wani annabi da ya taɓa zuwa. Iya gaba da Jibrilin ma ya dawo. To a wannan annabawan su ko ba wanda ya taɓa zuwa can din ma inda Jibril ya ce shi ma fa matsayinsa ya ƙare, kuma takalmin yana nan tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Takalmin kafarka shine takalmi, kamar da Allah ya kira da takalmin kafar Annabi Musa takalmi, amma takalmin annabi Allah ba kallon takalmi yake masa ba. Ilo ne ya ce me yake kallon sa? Ko al'amru bainal amraini, al'amru bainal amraini, duk da ga dama ka fasara, amma takalmin kafa annabi ba takalmi Allah yake kallon sa. Saboda kan ka taka wannan takalmin ba wai mutane su taka ka ba, Allah ma zai taka ka. A gani ko Allah zai taka ka, kuma yana nan zai maka takakka, ko zai ma takakka kullum tuhi ne. Take cewa fakazzabuhu ma suka karyata Musa da Haruna, fakanu minal muhlakina, sai kasance cikin wanda aka halakar. Shine muhlakina mai fataha akan lami, wanda aka halakar. In ka ce muhlikina, to wanda ya halakarwa kenan. Ka gani ko muhlakina kuma wanda sai suka zama suna daga cikin wanda musu ma mun halakar da su. Walaqad atayna Musa alkitaba, kuma tabbas mun ba wa Musa littafi wanda yake ɗauke da bayanin komai a Taura, la'allahu ay la'alla bani Isra'ila ya hataduna, ko bani Isra'ila sa gane. Amma sai karanta suka fahimta, suka yi tawaye da abin da. To kaga wanda aka gwada masa ga yanda ya kamata a yi, ya iya yi, aka ɗauki mataki a kansa, kaga an ɗauki mataki a kansa bil haqq, amma abin da ya dace da shi. To wannan ayar ina ganin ita ce muka yada zango. Gobe za mu tashi wa ja'alna bana Maryama Almasihu wa ummuhu ayatan.
Mun sanya Musa ai Isa dan Maryama da mahaifiyarsa zama aya. Yawwa, to shikenan. Shi ne ke sha inda gobe za mu samu fursa, to da faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda Annabi Isa salamullahi alaihi an haife shi 29 ne shi ma ga watan Ramadana ɗin nan da muke ciki, a watan abin nan miladiya, kuma ya kasance a wancan abin ganin ɗin da aka yi batu. Ya sunansa? Abin nan January suke ce masa ko menene? Na watan Kirsimeti ko? To shine kuma za ga ai watanni suna tadawuli haka ko? Wannan ya zo, wannan ya zagayo. Akwai wata ruwaya kuma da Disamba akwai wata ruwaya kuma da take ba da haihuwarsa a cikin abin da ya shafi Rajab. An lura? To amma dai nan gun daga cikin a ɗaukaka kuma kamar da muka gani a timetable na Ahlul Baiti sun kace 29 ne maulidin Annabi Isa. To Allahu a'lam. Mun gode Allah, ba wannan ne matsalar mu ba ko? Yawwa, matsalar mu ne menene ya faru ya kace ya tabbata shikenan. Sai mu dora kai. To Allah ya ba mu albarkacin takalmin Annabi Muhammadu. Ya biya mana bukatun mu duniya da lahira albarkacin takalmin Annabi Muhammadu. Allah duk wanda ya taka maka taka shi albarkacin takalmin Annabi Muhammadu. Wanda ya mana takakka a wajen muzahara, Allah ka yi masa takakka albarkacin takalmin Annabi Muhammadu. Allah takalmin nan da inda yana da kima a wajenka, ka ga ta ɗaukar mataki tsakaninmu da wayannan azzalumai na ƙasar nan da na Amerika da na Isra'ila. Kai mana maganin su dan darajar takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Insha Allah za mu yi da zango a nan. Wa ya riƙe mana sunan ɗan uwan da aka ce jiya an taka shekaran jiya da ana wanda aka taka shi a nan da ya je asibiti ya dawo. Sunansa Abdullahi? To ni ma ban iya gama fahimtar sa, an ce shi ne na ya je asibiti wajen matarsa ya dawo. Sai wani mai dab ya haka ya taka masa kai a daidai nan wancan ɗan junction na gaban wannan na ɗaya.
Ran da aka yi abun shi wanda ya gaya mun ya ce
Eh.
Malam Sani.
Mai magani ko? To lalle an gaya mana. To Allah ta'ala ya masa rahama ya karɓi. Na'am.
Malam Sani da ke.
Eh, wayo.
Ba Abdullahi ɗin da ke.
Ok, na'am. To ko ma dai wai Allah ya san shi. Mu karanta masa kul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai masa ita a matsayin a saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'ala ka ji kansa, ka ji kanmu, ka biya masa bukatunsa duniya da lahira, ka haɗa shi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka. In ta mu ta zo Allah ka azurta mu da shahada, alfarma Annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على ساكا على الخير. على بيا بكاتا الدنيا والآخرة. Malam Badar Allah ya ƙara dama. Allah ya yi damuwa. A rama nan da iyalan tsarkaka. Allah ya ƙara mana dama na zama a ɗan tattaɓa. Insha Allah.
Wato shi wannan wakilin.